Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗansu abubuwa ne guda huɗu waɗanda babu wanda zai wulaƙanta su kuma ya ƙarshe mai kyau ko kuma ya gama lafiya. Daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu akwai wulaƙanta kuɗi ko tozarta kuɗi ko tozarta dukiya. Tozarta kuɗi ko wulaƙanta kuɗi yana daga cikin abin da duk wanda ya riƙo da wannan ɗabi'a da wuya ya ƙarshe mai kyau. Wani abu da ya kamata mu sani, kuɗin nan da muke ganin su na Allah ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su. Allah yana magana daga ainihin gwagware ne ko marasa aure, cewa Ubangiji na cewa ku ba su daga dukiyar Allah wannan wadda ya ba ku. Da haka duk kuɗin da za ka gani a hannunka, abu na farko da ya kamata ka fara sani cewa su wannan kuɗin na Allah ne, ba naka ba ne. Na Allah ne, ya ɗauka bisa girmamawa da kyautatawa gare ka, sai ya ɗauka sai ya baka. To idan ka tozarta wannan ni'iman da Allah ya yi maka, sai an wayi gari kana neman ta baka samu ba. Domin Ubangiji na cewa a hadisul qudsi cewar almalu almalu mali, almalu mali, dukiyar nan da kuke ganin ta dukiya ta ce, wal jannatu jannati, ita kuma aljannan nan ita ma da kuke ganin ta nan kuke gurin ku shiga, muke gurin mu shiga, aljanna ta ce. Ishtaru jannati bi mali, ku sai aljannata da dukiyata. So dukiyar da aka baka ake so ka aikin alheri da ita, in ka yi amfani da ita yadda ya kamata, bayan ka ji daɗi a duniya, kuma Allah ya ɗauki aljanna ya baka. Idan kuma wa man yuqa shuha nafsi fa ulaika humul muflihun, duk waɗanda suka saba ruwa kawunan su, to irin waɗannan su ne suke yin nasara. Amma in ka riƙe baka ciyar ba, baka yi ayyukan alheri da suka dace ba, daga ƙarshe na farko za ka da yi nadama, na biyu za a wayi gari ka rasa wannan damar. An ba da labarin wani ne aka ce ya zo wurin 'yan canji. So lokacin ƙananan kuɗin Najeriya ko kuma manyan kuɗin Najeriya daga 50 ne ma, sai ya ɗauki kuɗin shi na waje ya ba da a bashi canji. To shi mai canjin a lokacin kuɗin da yake da su ɗin dai su ne kamar da muka ambata, su ne manyan kuɗi, su daga su ne aka tattara aka bashi. Da ya ga kuɗin him, saboda duniyar na kai mishi a lokacin, kawai ya irin wurgi ko kuma shuri da wannan kuɗin cikin wulaƙanci da nuna isa. An ce ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba sai da ya dawo yana neman abin da zai ci. Irin wannan misalan da na ba da guda ɗaya, na tabbata a comment section za ku rubuta mana da yawa daga cikinsu. Mutumin da ya tozarta kuɗi ya dawo yana neman abin da zai ci ya fi ƙarfinsa. Abu na biyu wanda ba a wulaƙanta shi kuma a yi ƙarshe mai kyau, ita ce matarka ko a ce mace. Domin su mata halitta ce mai darajar gaske. Babu wanda ke girmama mace sai ɗan daraja. Da haka duk wanda ke wulaƙanta aure da wuya ya ƙarshe mai kyau. Duk wanda yake wulaƙanta aure ko yake wulaƙanta mace bisa izgilanci, da wuya ya ƙarshe mai kyau. Daga cikin abubuwa na sakayya, inna Allah la yumli lil kafiri wa la yumli lil zalim. Allah yana iya yi wa kafiri talala jinkiri, ya ƙyale shi har zuwa ran tashin alkiyama. Amma wala yumli lil zalim, Ubangiji subhanahu wataala baya yin jinkiri ga mugun azzalimi, wanda dan kana aurenta ka cutar da ita gayar zalunci, gayar zalunci, ko ka ce ba mamaki yanayi na rabuwa ma ya zo, kai ba aurenta kake ba kuma baka sake ta ba, ita ba za ta yi aure ba, kai baka aurenta kuma ka ƙi sakinta, balantana ta auri wani, kawai ka ƙudurta za ka cutar da ita, za ka zalunce ta. Wallahi duk wanda ke cutar da iyalin shi, ko manta mala'iku biyu ke sauka a kowace rana, ɗayan yana cewa ya Allah ka ƙara albarka da arziki da wadata ga mutumin da ke kyautata ma iyalinsa, ke ciyar da iyalinsa, ke girmama su. Mala'iku ne suke maka addu'a bisa girmama iyalinka.
Haka kuma akwai ɗaya daga cikin mala'iku suna cewa, ya Allah, ka saukar da asara da taɓewa da komawa baya ga mutumin da menene yake kuntata ma iyalinsa, yake cutar da su. Da haka kana cikin addu'an mala'iku, da wuya ba zai yi ka gama lafiya ba. Mai hattara, mu kiyaye. Abu na uku shine duk mutumin da yake tozarta abinci. Allah ne ya ni'imta ku cikin luɗufin Ubangiji, ga abinci nan fala-fala, sai aka riƙa wulaƙanta abincin, aka riƙa tozarta shi. A madadin ku gode wa Ubangiji, daga cikin hikimar da malamai suke nuna cewa daga cikin hikimar da ke cikin yin azumi, musamman na watan Ramadan, in ba dan azumin ba, da yawa daga cikin mawadata su ba su san ma ana wahala ko talauci ba. Amma ta hanyar wannan azumi din, wannan ana so ka fahimci, okay, ashe akwai mutumin da yake yi ni tun daga garin Allah ya waye har dare bai samu abin da zai ci ba. Tausayi ya shige ka, imani ya shige ka, to okay, tun da Allah ya luddufa min, ya rufa min asiri, bari in taimaka ma wani. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Ana neman daidaito ne lokacin da zaka ciyar da ibin iyalinka, ba kai abu irin na almubazzaranci ba don Allah ya baka dama. Domin duk wanda yake yin almubazzaranci, tabbas wallahi sai an waye gari yana neman wannan abin ya rasa. Don haka ba a tozarta abinci, ba a walakanta abinci. Idan ba na tun farko ma, bugun farko a darasin mu da ya gabata mun yi bayanin cewar kilu ta'amukum yubarikum Allahu fi. Idan kun tashi dafa abincinku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ku auna abincinku, sai Allah ya sanya muku albarka a ciki. Ana auna abincin idan za a dafa. Lokal nawa, kofi nawa, adadi nawa ne zai ishe ku. Ba kawai ɗiba ake ki ɗebi abincin mai gidanki ba tare da lissafi ba. Menene zai ishe mu? Ba za a dafa abu ba kai ba. A dole a dafa abinci daidai buƙata, da kuma in ana so a ƙara dan a ba wasu, ga abin da za a ƙara ba wasu. Kuma wani sirri da Allah subhanahu wataala da albarka da ya sanya ma abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa abincin mutum biyu ya ishi mutum uku, abincin mutum uku ya ishi mutum huɗu. Saboda haka idan kun yi abincinku, ke ce da mijinki da yaranku biyu ko uku, ku biyar kenan, sai baƙi biyu suka zo, wannan abincin mutum biyar Ubangiji zai sanya albarka a cikin shi, zai ishe ku. Ba za ki ce dan baƙin da suka kawo muku ziyara ba su biyu, wai babu abin da za ku zuba musu. Sai Allah ya albarkaci abincin ku zuba musu, kuma ku ku samu wanda za ku ci. Domin idza da kala dayfu alal qaumi da kala bi rizqihi, domin yayin da bako ya shigo zuwa ga al'umma, shi da arzikin shi yake zuwa, da albarkar shi yake zuwa. Wa idza kharaja, yayin da yake koma yake ban kwana da ku, kharaja bi maghfirati zunubikum ko zunubihim, yana fita ne tare da samun gafarar zunubanku. Lalle duk wanda ke tozarta abinci, za a wayi gari yana neman wannan abincin ya rasa. Da haka mai hattara. Abu na huɗu na ƙarshe shine duk wanda ke tozarta mutane, duk wanda ke wulaƙanta mutane, ku rubuta ku aci, wallahi ba zai gama lafiya ba. Wayanda suke yi suna ganin kurciya, suna ganin sun samu dama, wannan a cikin malamai ne, a cikin 'yan siyasa ne, a cikin ko a cikin wani nau'i ne, ko da a cikin jami'an tsaro ne, ko a cikin mene ne, in dai kana walakanta mutane, ka rubuta ka aje, ba za ka gama lafiya ba. Domin shi Allah da girma ya yi halitta shi, da daraja Allah ya halitta shi, da daraja Allah ya halitta. Hatta waɗanda suke kama mutane su tura a daji su walakanta halittar Allah, wallahi ba za su gama lafiya ba. Ku ji wannan saƙon, in dai kuna so ku gama lafiya, sai kun yi nadama da tuba gasken gaske. Amma ba haka ba za ku gama lafiya ba. Dan adam da girma Allah ya shi. An ba da labarin wani ne, akwai wata ƙasa ce ko wani gari, sai suka sa doka irin ta hana talla. Dai na ga mai talla za a kama. Sai aka ga wani dattijo shi na talla, kusan za a ce goro haka, sai aka kama shi. Kai baka san an hana yin talla ba? Sai ce to shi dai kamar abin da zai iya yi kenan ya rayu. Shi kenan aka kamo shi a matsayin mai laifi, ya karya doka. Da aka zo da ƙarshe sai aka ci, to ka je ka kawo wani wanda zai tsaya maka. Ce gaskiya shi baya da wanda zai tsaya mashi in ba Allah ba. Shi kenan, to a tafi da shi A kai shi gidan yari a ajiye shi na tsawon shekara 1, shine hukuncin da aka zartar mai. Sai ya ce ma mai shari'a, ya ce kai ma wannan kujerar da kake a kanta na baka nan da shekara guda ɗaya ba za ka kasance akan wannan kujera ba. Wani izza ta Allah. An tafi da bawan Allah nan zuwa ainihin gidan kurkuku. Shi ma wannan mai shari'a sai ya nemi ya tashi daga wannan wajen da yake zaune, tashi ya gagara. In ya tashi sai da kujera ta bi shi, su tashi da kujera ta liƙe a jikin shi. Ya ce maza maza a je a dawo da wancan bawan Allah. Yana neman yafiya, ce kai tafi shikenan an sallame ka bawan abinci, to kai ma tafi shikenan ka zauna ka lafiya. Daga cikin bayin Allah nan da kuke gani akwai mutane da suke da kima da daraja a wurin Allah. Wallahi ka shaidinku summa iyyakum da taɓa mutuncin bayin Allah da mutuncin halittar Allah da mutuncin mutane masu daraja. Akwai mutane da Allah ke jin kunyarsu. Man adali waliyan faqad azantuhu lil harf. Annabi ko daga hadisul qudsi ne, Allah subhanahu wataala yana cewa duk wanda ya fito na fito da bawan Allah na, wali na, bawan Allah na, ku gaya masa cewar Allah ya ce ya je ya yi shirin fito na fito da Allah. Waye zai iya faɗa da Allah? Waye zai iya faɗa da Allah? Wallahi da zan ba ku ni labari. Mun tafi ta'aziyya ne nan Zaria, wani malami mahaifin shi ya rasu. Lokacin da muke tafiya sai nake cewa wani almajiri da muke tare, ya ce idan mun da kaga mutanen can za su nemi mu tsaya, saboda lokacin mota sabuwa ce haka. Muka zo a kai ina takardu, muka ce ai motar kanta ma almajira ce, abin da ke cikin ta duka. Sai ya nuna mana shi ma almajiri, ya ce wannan motar ta ba ce shi ma ai kai ba nan take sai yanayi ya canza ba kaza ya bala'i da musiba. Mutane ba kowa za ka taɓa ba, sai da aka dawo ana neman ya ba zan so in ba da labarin gaba ɗaya ba, shi yasa na bar shi haka. To mutane da kuke ganin su, iyyakum summa iyyakum, wallahi da yawa mu ba zama muke ba, musamman ni dai, wallahi ba zama muke muna mugun nufi ga wani mutum ba, amma kama yi mugun nufin a kanmu, wallahi sai ka ga ba daidai ba, wallahi sai ka gani. So taɓa bayin Allah yana daga cikin babban al'amari wanda yake abin lura ga kowa. So in kana so kai ƙarshe mai kyau, ka kiyaye wulaƙanta bayin Allah, ka kiyaye wulaƙanta halittar Allah. Idan ka riƙe wannan, za ka kuɓuta, za ku tsira in kuka riƙe waɗannan abubuwa guda huɗu. Wannan su ne tsaraban da na zuwa kaina, ni kaina da ku kanku masu kallo da sauraro. Assalamu alaika ya Rasulallah.